Muna zuwa wannan shekarar da ya wuce September, a 26 of September, matan nan kawai sai gashi ta faɗo mana makaranta. Da ta zo makaranta ba ta shiga ofis ɗinsa ba, sai ta shiga cikin ajin da yarinyar take. Lokacin yarinyar ta tafi zuwa nursery 2, sai ta shiga former class ɗinta nursery 1, sai ta samu Mrs. Sa'adatu Abdullahi, wanda ita ce class teacher ɗinsu.
Ta ce malamar ajin.
Ita ce malamar ajin. To da tana magana ta ce mai Sa'adatu, sai Sa'adatu mata wigo ba, tunda dama maman yarinyar muna dan samun matsala da ita, dan ni na taɓa ba shawara akai. Ni lokacin ma ban ma san duk sun yi wannan abun ba. Ni shawarar da nake ba shi ma akai akan ya kori yarinyar shine kawo ta makaranta latti. Wani lokacin mai gadin makarantar mu ya taɓa koran su, sun kawo yarinyar 12 rana. Wani lokacin a kawo 12 rana wallahi.
12 rana.
Ko kuma a kawo ta ka ga rigan na makaranta, wandon ko ba na makaranta ba. Wani gashi nan dai haka. Na ce mishi, malam, kaga wannan sabo makaranta ce, idan mutane nan gurin suna wuce suna kallo, domin gurin open place ne, gurin ana parking ɗin motoci da keke, ana akwai masu wanke da guga, guri ne da ake hada-hadan jama'a.
Wurin buɗaɗɗen guri ne.
Buɗaɗɗen guri ne. A ce ma an yi raping a gurin ma hankali bai zai karɓa ba.
Kana faɗin komai da Hausa.
Na'am.
Ina jin ka.
Yawa, gurin buɗaɗɗen guri ne. Ana Yawa, sai take ce Na'am, sai take ce mata ni sai malamin take ce mata ke ina Khadija, ba ta zuwa makaranta?
Da ta shigo ta samu malamar. aka yaya?
Shine sai ta ce wai ai tana asibiti. Ni fa abin da ake ma a makaranta ne ni ya fara isa na, saboda haka ni wannan karan kan ba zan yadda ba. Me ake miki a makaranta? Sai ta ce wai ai an kawo yarinyar, an sake taba mata yarinya a makarantar nan. An sake taba miki yarinya a makaranta? Ban gane me kike nufi da an sake taba miki yarinya a makaranta. Wai yarinyar ta ce mata wa akwai wani wa malami wai da yake taba ta. Sai ta ce wani malami kenan? Wai Malam Khamis. Sai muka ce to ai Malam Khamis shi malami ne a Islamiyya, ke kuma yarinyar boko take yi.
Oh, shi ba ma ruwan shi da fannin boko.
Ba kwata kwata.
Shi Islamiyya
Shi Islamiyya yake koyarwa. Shi yana zuwa makaranta ne ƙarfe 4.
Akwai katanga ne da ta raba ajujuwan boko?
A daman sai yan boko sun tashi sai yan Islamiyya suke shiga. Su boko suna tashi ƙarfe 2:30, su kuma Islamiyya suna shiga ƙarfe 4 na yamma kenan. Sannan Asabar da Lahadi ana fara karatun Islamiyya ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 3 na rana. Kawo kuma su yan boko ba sa zuwa makaranta Asabar da Lahadi. Saboda haka babu ta inda za su yi su haɗu. Amma dama idan iyaye suka kawo yaran suna da zaɓi guda biyu: in kana so ka sa yaran ka Islamiyya da boko, to za ka zaɓa, in kuma boko kawai ke so shikenan. To daga cikin yan ajin su ɗin akwai wanda Islamiyya da boko suke yi, da aka su sun san shi Malam Khamis ɗin, tunda malamin rauda ne, malamin ƙananan yara ne. Saboda haka wani lokacin idan ya zo kamar gittawa haka, tunda guri ne buɗaɗɗen guri kamar da na ce, in ya zo gittawa haka sai a rinka kiran Malam Khamis. Ita a nan yarinyar ta riƙe wannan sunan, kuma da ta je gida kila haka ta faɗa mamanta. Sai maman ta zo da wannan kalman na Malam Khamis. Muka ce to ai wannan, ita malaman take ce mata ai bai da ma alaka da wannan gurin, ki ce an yi irin wannan abun ma ai hankali ma ba zai taɓa karɓan irin wannan maganan ba.
Amma ita maman ta san shi ai, tunda har tana waya da shi.
A'a, ba da Malam Khamis take waya, tana waya da shi headmaster makaranta ne, Malam Abdullahi.
Oh, to.
Ba da Malam Khamis, ita bata ma san da a lokacin za a kawo mata Malam Khamis da kalle shi bata san shi ba.
Ta san shi ba.
Bata san shi ba. Kawai a bakin yarinyar ta ji wannan kalman. Sannan kuma shi bai ma da alaka da cikin ma makarantar gabaki ɗaya.
To.
Shikenan, sai ita wannan Miss Adatin ta ce mata to headmaster na ciki, ki je ki same shi ku yi magana. Sai ta shiga cikin office ɗin shi, ta same shi yana zaune. Sai take ce mishi, malam, na kawo ƙara ne. Dama sun shigo da ita da akwai wata dattijuwa wa ita Hajiya Suwaiba. Su biyu suka shigo. To ita da ta shigo sai ta kalli shi Malam Abdullahi, sai take ce mishi, a ita wanda Hajiya Suwaiban, sai take ce ma ita wannan matan, ni da na shigo gurin nan na ga gurin nan haka a buɗe, da kuma magana da kika faɗa mana a gida, wannan bai kama da nan gurin ba.
Wacce suka zo tare.
Wanda suka zo tare, a gaban shi Malam Abdullahi suke magana. A cikin ofis ɗin akwai wani Khalil, shi yana zaune, dama yakan zo ya hadda, ya ba Malam Abdullahi hadda in ya gama, domin yana kawo, akwai yara da ke kawo su makaranta, in an tashi zai ɗauke su ya tafi da su. Shikenan, shine sai take faɗa mishi cewa ai, sai take faɗa mata wannan maganar cewa ai wannan maganar da kika kawo bai kama da magana da za da wani abin da ke faɗa bai kama da nan gurin ba. Saboda haka abin da nake so da ke shine ki dai ƙara bincike akan wannan maganar. Shine sai shi Malam Abdullahi ke cewa me yake faruwa ne? Shine sai take ce mishi ai ga abin da ita wannan matan take ta faɗa musu, kuma sun zo makaranta ma da ma suka zo kuma an ce shi wanda ma ake magana ma ba ma a makarantar Islamiyya ke koyarwa ba. Shine sai ce mata a wannan shi ba Islamiyya yake koyarwa ba, ba a boko yake koyarwa ba, shi malamin Islamiyya ne. Naka babu mata inda za su yi su haɗu.
Shin abin da kike faɗa ya ƙara faruwa ne? Sai ta ce wai eh, wai yarinya yanzu ba ta ma riƙe fitsarinta, kuma wai sun je asibiti, likita ya gwada, ya ce mata wai a makaranta ne. Sai ce to shi ko wani irin likita ne?
Shi likitan ta yaya sani cewa a makaranta ne?
To To shine sai tambaye ta, ce to ke wani irin likita ne wannan?
Wani asibiti ne kuma ya sunan likitan?
Asibitin Road Safety.
Sunan likitan?
Sunan likitan ko kaman lokacin da aka zo akwai wani takarda da muka gani, akwai sunan shi a jiki, amma na manta sunan, zan kawo shi insha Allah.
Sun kawo muku takardar?
Akwai wani signing da aka yi akwai wani akan takardan da suka bayar na gwajin yarinya. Akwai sunan shi a jiki, zan kawo shi insha Allah.
Muna jin ka.
Shikenan sai ta ce wani likitan ne ya gwada, kuma ya ce wa a makaranta ne. Sai ce to dala ba number likitan ni ko in tambaye shi. Sai ta ce a'a, ba ta ba da number ba, wai dama a shi likitan ma ya ce zai zo makarantar. To sai ce to ai da kin bar shi ya zo, sai mu magana da shi, mu ga irin ƙwarewansa wanda zai gwada yarinya daga inda yake, ce ai ga ma inda abin ya faru. Kuma ke kin sani yarinyar nan ba makarantar nan kaɗai kike kawo ta ba fa, kina kawo ta, kina zuwa yawo da ita. Wannan ko ya sani. Ita wannan matan da suka zo tare, ita ma ta faɗa, ta ce mu sai da muka taɓa ce mata ta rinƙar barin yarinyar nan a gida, daina zuwa yawo da ita. Sai ta ce wai to ai zuwa siyan abinci suke yi. Kuma duk cikin Gwarinpa, in dai ka je da watan matan na ka nuna, ban yi tsammanin akwai wanda za ka nuna mutum uku, fiye da mutum uku wanda ba santa ba, kuma za su gaya maka wace ce ita wannan Shamsiya Mustapha da muke magana akai.
Wannan sai bincike ya yi bincike tukunna za a yi wannan.
Na'am.
Yanzu dai mu fuskanci wannan da ta faɗa ma headmaster haka.
Insha Allah. Yawwa.
Me headmaster ya ce?
Shikenan suka yi ta wannan sa'in san da shi da ita. Sai ta ce to ita dai yanzu ta cire yarinyarta a makaranta, na aka yi da mata da kuɗinta. Shine sai ce da daga farko da kika shigo ce min kika yi ba ni kuɗi na, na cire yarinya ta a makaranta, ba dole sai mai lissafin kwanakin da ta yi in baki kuɗinki. Amma yanzu kin kawo wannan zargin, in na ɗauki kuɗin
Ita da kanta ta ce yanzu ta fasa wannan makarantan.
Eh.
A ɗauki kuɗinta na makaranta da ta biya, ta biya kuɗin makaranta na wannan wata Wata ne ake biya ko shekara?
Ta biya kuɗin makaranta. Per term. Per term, eh.
Ta biya na wannan time ɗin.
Ta biya na wannan term ɗin, first time kenan da ya wuce.
Jama'a, ko kun san me nake nufi da wannan tambayar? Wanda aka yi ma 'yarta fyaɗe, ko kuma take cewa an ma 'yarta fyaɗe, kawai abin da take so a bata shine kuɗin makaranta, shikenan. Haka?
Kwarai da gaske haka.
Ina jinka.
Na'am. Ta ce a bata kuɗin makarantanta. Ya ce to inda baki kawo wannan zargin ba ne da zan baki kuɗin ki, amma tunda kika kawo wannan zargin ni ba zai yi ɗauki kuɗi in baki ba. Ki je ki yi amfani da shi, ki ce gashi har wani abu ma na baki, to shi baki. Dan haka ni yanzu abin da nake so mi da ke shine
Tafa ma headmaster nan.
Da haka ni abin da nake so da ke shine mu dukan mu yi bincike. Ni karan kaina ina da yan uwa, ina da kuma ƙanne mata, kuma sannan muna aihuwa, ina da mata, kuma mata na a yanzu haka tana ɗauke da juna biyu. Ban san me za ta haifa ba, maybe ta haifi mace. In ni ma wannan abin ya faru da ni fa ba zan ɗauka ba. Saboda haka kamar yadda kike ji a rankin an yi wannan abin da ya faru, haka ni ma nake ji. Kuma ni da ke mu haɗu mu bincike, ki je ki kawo duk wanda zaki kawo ya bincike, ni ma kuma zan ƙara bincikawa domin mu taya ke bincike. Ta ce ita kawai kuɗin ta take so, ita kawai kuɗin ta take so, ba ta wani buƙatar wani magana a gurin shi ya bata kuɗin. Ta ce to in dai maganin kuɗi ne ba zan baki ba. Sai ita wannan matan da suka zo tare, ita wannan Hajiya Soya ban, sai ta ce mishi to malam, ina ganin tunda dai haka ne, ka ja ta ja, ka yi haƙuri ka bata kuɗin kawai, magana ya ƙare. Ya ce kin ji, na gaya miki ina ganin mutunci ki, tunda ke dattijuwa ce, bai kamata ki faɗa in ƙi ja ba, amma ni ma dole in kare kaina a irin wannan abin da ta kawo. Inda bata faɗi wannan maganan ba, wallahi da zan bata kuɗinta. Shikenan sai suka tashi suka tafi. Da suka tashi suka tafi, ba su wuce gida ba, sai suka je gidan su akwai Safina, mun taho da ita. Sai ta je ta same ta, sai ta tada wancan tsohon magana na farkon nan da wancan yaron nan Ahmad Abubakar.
Ita Safinan wace ce ita?
Ita ta taɓa yin aikin nani a makarantar mu. Sai ta je take tambayanta wancan lokacin nan da Khadija ta ce wai Ahmad Abubakar yana sa mata, yana taɓa ta, yaya abin yake? Shine sai ita Safina ta ce faɗa fa suka yi, ya dake ta. Shine kento take faɗa miki wannan magana.
Shi wannan yaron na farko da ta fara
Shi wannan yaron wannan ɗan shekara 4 ne da yanzu shekaran shi 5 da ɗan wani abu kaɗan. Shikenan shine sai ita Safina ta faɗa mata haka, sai suka yi kwana, sai suka sake dawo a cikin makarantar. Sai suka ce to ai sun tambayi Safina, Safinan ta ce mata wai eh, da gaske ne wannan yaron ya taɓa samun yarinyar hannu a gaba. Shikenan shine shi Malam Abdullahi headmaster kenan. Sai ce to ya baku tawo da Safinan ba? Sai suka ce mata Ai Safinan ta ce tana aiki, ba ta iya zuwa ba. Shine shi kuma sai ɗauki waya sai ya kira Safinan, sai ce duk abin da ke ki bari ki zo.
A gaban su?
A gaban su. Ki bar duk abin da kike yi ki zo. Da ta zo sai ya tambaye ta.
Kuma ina fata kar ka ce mun headmaster ya biya kuɗin nan da take cewa a Bai biya ba.
Bai biya ba. Bai biya ba.
Muna jin ka.
Shikenan, shine sai ya tambaye ta, "Safina, me ne ya faru tsakaninki da waɗannan mutanen bayan sun fita?" Shine ta ce su sun tambaye ni ne, suka ce min wai wancan lokacin nan da aka yi magana akan wani Ahmad Abubakar ɗin nan, me Ahmad Abubakar ɗin ya yi mata? Shine sai na faɗa mata faɗa suka yi a makaranta. Shine sai ta faɗa miki cewa sun yi faɗa, ke kuma kika juya maganar kika zo da wannan. Shine sai ya kalli wannan Hajiya Soyayya da suka zo tare, dan ita dattijuwa ce, sai ya tambaye ta, ya ce to kin ji kuma abin da wannan ta faɗa.
Ita wannan Safina wanda take yin nani, kun zo da ita kace?
Eh, sun zo da ita.
Menene dalilin da yasa ta bar yin wannan aikin a makaranta?
Matashiya ce. Mamanta sai ta sata a gurin koyon ɗinki saboda yanayin rayuwa ka ta koyi ta samu sana'a hannu. Shine sai aka mai da ta koyon ɗinki, sai ta ajiye aikin. Shine sai muka samu wata, sai ta ci gaba da yin aikin da aikin nani ɗin da Safinan take yi.
To muna jin ka. Ci gaba.
To shikenan, sai ita Safinan sai take faɗa mata ce, sai ta maimaita abin da suka yi da ita. Shine sai ce ma Hajiya so to kin ji ko magana da ta yi, kin ga ya sha bamban da wannan magana. Ta yi shiru, ta ce to ni dai in gaya maka, ni fa ba zan bar gurin nan ba sai ka bani kuɗi na. Ta fita waje ta yi waya, ta shigo ciki, har take ce mishi ni zan haɗa ka da yayana ya ɗauki mataki akan ka inda ba ka dawo min da kuɗi na ba. Daga ƙarshe dai suka tashi suka fita. Suna a wajen sai take faɗa mai ita wannan matan, ai sai ya raina kanshi, wallahi sai ya raina kanshi. Suka kama hanya Eh, take faɗa ma wannan dattijon, ita wannan Shamsiya Mustapha din.
Take cewa.
Da suka fita, to can da yamma ta zo akwai wani shago da yake kallon cikin makarantar namu. Ta zo ta sai abu a gurin, sai take ce ma mai shagon sai na ɓata sunan makarantar nan, sai na ɓata sunan shi wannan malamin da yake cikin makarantar namu, shi wannan Malam Abdullahi.
Take cewa.
Da take faɗa mata. Shine sai ta matan sai ta ce mata saboda me? Sai ta ce ya za a yi raping ɗin yarinya ta kuma sannan a hana ni kuɗi na? Shine sai ita matan ta ce a ina ɗin aka yi raping ɗin? Sai ta ce a cikin makarantar nan. Ya ce an ta ce a nan ɗin? To wannan gurin ni da su mun fi shekara 20 muna tare, iyayen tun shi malamin yana ɗan ƙaramin yaro. Na san su, kuma wannan muna nan gurin aka buɗe makarantar nan, ƴaƴan ma suna karatu a makarantar nan, ba mu taɓa jin wani abu ba, sai ke da kika kawo yarinya ki kwana kwanan nan ki zo kina kawo irin wannan magana, ki je ki canza tunani. Shikenan ta tashi ta wuce, ta sake zuwa ta sake faɗa ma wata mata irin wannan magana. To wannan matan su biyu, ita ɗaya mijinta shine ma sakataren makarantar. Sai ya zo samu Malam Abdullahi, sai yake ce min shi, malam, ga wani labari fa da na samu, me yake faruwa? Shine sai yake mishi bayani, kaji kaji ga abin da ke faru da matan nan. Sai ya ce to ai bai kamata ku zauna ba, ya kamata ku ɗauki mataki na shari'a a kanta.
Shine abin da ya dace tun ran farko da ta zo.
Yawwa, to ranar 26 kenan ga watan September 2024, ranar 27 ga wata, sai da ni da shi da Malam Ahmad muka tafi Gwarinpa Police Station, Gwarinpa Division. Muka zo za mu shiga ciki mu je mu rubuta statement, mu shigar da ƙara akan wannan zargin da matan nan take yi. Sai 'yan sanda suka tare mu a bakin ƙofa, suka ce ai ba zai yi mu shiga ciki ba sai an je an kamo matan, sannan sai mu zauna ga ta muna rubutu tana kallo, saboda kan mu je mu rubuta wani abu wanda ba haka ba. Sai muka ce a mu ai ƙara muka kawo, za mu ajiye muku numbanta, lokacin da za ku iya kiranta. Sai suka ce a bakin gate.
A bakin gate kenan kuke wannan magana?
Shikenan sai suka ce a'a, sai dai a je a kira ta, muna da numban ta. Muka ce eh, muka bashi numba, sai ce mu bashi, bai da kati. Shi Malam Abdullahi ya siyo kati ya bashi.
Yaushe police station suka fara wannan? A tambaya ce.
Na'am.
Fi sabilillahi tambaya ce. Ga babanmu Coach Aminu a cikin ɗakin shirin nan, ban san ko an fara haka ba. Yaushe 'yan sanda suka fara in aka kawo ƙara akan mutum sa a ce sai an kira shi ya zo sai ku rubuta statement tare?
To gaskiya ni ban taɓa ji ba, yau ne nake fara ji. Ci gaba da bayanin kamala.
Na'am. Shikenan, to mu tun da muke ba wani abu da ya taɓa haɗa mu da hukuma, na haka ba mu fahimci yadda tsarin yake ba. Sai na kira Malam Abdullahi, sai muka koma gefe, sai na ce mishi kaga mutanen nan, alama ya nuna ba su bari mu mu shiga can cikin police station din ba, sun tare mu a gate. Kila kuma duk magana da muka faɗa maybe zai kasance tsakanin su ne, duk wani abin da ya faru ya faru a nan, mu kuma daga ƙarshe a zo a samu a rigima. Amma yanzu mu koma mu je mu samu shugabanninmu, mu faɗa musu gashi da mun zo police station ɗin nan ga abin da ya faru, sai a san wani mataki za a ɗauka. Shikenan sai muka dawo. Da muka dawo sai muka ƙara shawara, muka ce a'a, to yanzu tunda haka ne Za mu iya gane su.
Za ku iya gane 'yan sandan da kuma sunayensu wa'inda kuka samu?
Za mu gane su.
Sunayensu.
Ɗaya daga cikin Najeriya ana ce ma ɗayan Soni. Shi wanda muke magana da shi ban san shi ba, amma lokacin da suke cewa ba za mu shiga sai an je an kira ta ɗin nan, shi na je ya kira wani ya ce Soni.
A ranar?
Na?
Akwai uniform a jikinsu a ranar?
Akwai uniform a jikinsu.
Ina jin ka.
Shikenan, shine sai muka dawo. Da muka dama ranar Juma'a ne, sai muka biya masallaci muka yi sallar Juma'a. Daga nan sai muka dawo nan cikin unguwarmu. Daga baya dai sai muka sake shawara, muka ce mu ƙara komawa, mu je mu ƙara gwadawa, ƙila yanzu sun tashi daga gurin, sai mu samu dama mu shiga ciki. Don mun dawo da rana, su 'yan shugaban namu na makaranta ba za mu iya samu wani a wannan lokacin ba, dole sai yamma yayi. Shikenan, sai muka sake komawa. Da muka sake komawa suka ce to yanzu mu tabbatar da address ɗin su, sai mu ba su kuɗin da za a je a kamo ita wannan matan. A nan ne ma na ji sunan shi ɗaya police ɗin da ake cewa Soni ɗin. Soni, je ka kawo mana ita. Ya ce bare je ɗauko bindigansa. Na ce laɓe bindiga kuma, mu ga abin da mu mun so ne kawai mu rubuta statement. Ce ai ba haka dokan take ba, ai ba za ka rubuta statement mutum baya nan ba. Ce to.
To da ɗayan ku za a je a kawo ta, ko kuma su ne kaɗai za su je su ɗauko ta?
To da ma tun da ma suka fara kawo ma maganan kuɗi, shine sai muka yanke shawaran kawai bari mu dawo gida, mu zo mu samu manyan mu su zo shige gaban mu zo mu zo mu magana da hukuma. Mun sun gan mu tare da su za su bari mu shiga ciki. Shikenan, sai muka dawo ranar 28. Kawai sai gashi dama mu shi wannan police yana numban ta. Kawai sai
Yana da numban ita wacce kuka kai
ƙara? Tunda mun ba shi numba har mun sa mai kati, ya kira wayanta bai shiga ba. Sai gashi nan kawai an kira shi daga nan police station din cewa ka zo muna da case da kai. Abin da aka faɗa mai kenan a waya. Jin haka sai ya kira mahaifinsa.
Wa ya kira shi?
Daga police station din. Daga police station din. Shikenan, sai ya kira mahaifinsa. Shi wannan mahaifin nasa shine babban limamin masallacin Juma'a na cikin Gwarinpa Village, Gwarinpa Central Mosque, kuma shine chairman na Markazu Dawa Islamic Academy, Malam Umar Adam. Shine limamin masallacin sama da shekara 20 da wani abu, shi yake jagorantar sallah a gurin.
Muna jin ka.
Sai ya kira shi, sai ya faɗa masa, ya ce to baba, kaji kaji ga yanzu ga wannan magana da muka yi da kai, ga bayan yanzu an kira ni an ce in je. Sai ce to shikenan, mu tafi. Suka kama hanya suka tafi da shi da baban nashi da sakataren makarantar. Suka kama hanya suka shiga. Suna zuwa ko sai ake cewa shine wannan, kai zaka tashi ka je kai raping ɗin ɗalibanka, kai kaza kai kaza. Suka fara mai ihu a ciki. Sai ce a raping kuma shine sai A police station ɗin.
A police station? Wani police station?
A nan cikin Gwarinpa police station ɗin. Fiyaɗe, yawa fiyaɗe. Sai take cewa ai an mai kai ne dama zaka je kai ma ɗalibanka fyaɗe.
'Yan sanda suke faɗin Ita matar tana gurin?
'Yan sanda. Sanda suke shiga su kuma matan suna fitowa, su sun riga sun shiga sun rubuta duk abin da su rubuta. A hanyar fitowa ne suka haɗu da su. Su suka wuce.
Kuma ba Wai kuma kun yi rubutu ba?
Mu ba ban ko shiga ma ba su bari ma muka yi ba. Amma su sun je.
Har dawowa na biyu da kuka yi ba ku rubuta statement ba abin da ya kai ku?
Har dawowa na biyu. Har dawowa na biyu ba a bari muka rubuta komai ba.
Ina jin ka.
Shikenan, muka zo, suka zo aka ce kawai a sashi a cell. Aka cire mai hula da takalminsa da sauran, aka sashi a cell. Aka ce za su yi bincike. Duk ƙoƙarin nan da wannan malamin, wannan limamin, babansa kenan yayi, da shi da wannan sakataren, tun bayan sallar asar suke gurin har ƙarfe 10 na dare. An ki a ba da belin ɗinsa, an maki asar, an kira har hakimin Gwarinpa a waya. Ya yi magana, DPO ya ki karɓan wayan. Shikenan, sai suka dawo. Washe gari ranar Lahadi 29 ga wata na September suka sake komawa. Aka yi abin nan bai yiwu ba, ba su ba da belin ɗinsa.
Yana kulle.
Yana kulle. 30 ga wata, ranar Monday, wajen ƙarfe 2 rana, sai ga former Minister of Women Affairs Uju Kennedy Ohanenye da convoy ɗinta da 'yan jaridu da kowa, dogon layi da mutane. Tun a gate ɗin police station aka fara jin hayaniya. Tana shiga ciki kawai ta tsaya a gate ɗin, ta yi video, ta ce ga abin da ya kawo ta, akwai wani mai raping a nan gurin, saboda haka na zo zan kama shi, za mu je mu kai shi prison. Ita yi sharing ɗin bidiyon a cikin Instagram ɗinta.
Former minister.
Former Minister of Women Affairs Uju Kennedy Ohanenye.
Ta shigo police station, mace ce?
Ta shigo cikin police station ɗin, ta ce a bata shi. Su 'yan sanda suka ce ba za su bayar ba saboda ba a yi bincike ba, ba wani binciken da muka yi, saboda haka ba za mu baki shi ba. Ta ce ai ta ma lauya ce, na kuma mace aka taba, dole sai na je na kulle shi. Aka yi ta rigima kusan tsawon minti 30 a cikin police station ɗin nan. Daga ƙarshe wai ta kira wani assistant commissioner of police, aka bata, aka yi magana DPO ɗin, aka sai aka bata shi Malam Abdullahi, ta sa shi a convoy ɗinta.
Ta sa shi a convoy ɗinta suka tafi Chief Magistrate.
Ita ta ɗauke shi daga police station?
Eh.
A'a. Ita wannan former minister da ta zo, ita ta ɗauke shi daga police station a cikin motocin convoy ɗinta ta tafi da shi ina?
Na. Na. Ta tafi da shi Chief Magistrate Court da yake Life Camp. Ta je ta ce a ba ta takarda, a rubuta takarda ko za ta kai shi prison. Aka rubuta remand. Ta shiga ciki, su suna waje. Shi Malam Abdullahi na sauran mutanen suna waje, ita ta shiga cikin office din judge din. Suka dai suka yi magana, aka je aka rubuta, aka fito da takarda.
Su 'yan sanda suna ina suka bata shi ta tafi da shi?
Sun yi sun yi kasu ba da shi din. Ita ce ta yi amfani da karfinta da wanda ta kira a waya. Kila wanda ta kira a waya din tana ce commissioner police ne yana gaba, assistant commissioner police ne yana gaba da ita, yana gaba da su. Shine aka ba, aka ce aka ba mu DPO magana, waya suka yi magana, shine aka fito mata da shi. Sun yi sa'in sa da shi. Shi Malam Abdullahi tana ce mishi kai raping ɗinta, ya ce bai, ta ce zaka iya rantsewa, ya ce a kawo Qur'ani 1000 zan rantse ni ban yi raping ba. A wannan gurin ma namu, ki je ki duba gurin ki gani, babu ta inda za a yi a ce a wannan gurin nan za a abu ma makamancin wannan zai faru.
Muna jin ka. Da ta tafi da shi, ta je ta kai shi.
Aka je aka rubuta remand.
A wani kotu?
A kotun Chief Magistrate Court da yake nan Life Camp. Aka je aka rubuta remand, sai ba su kai shi a ranar ba, suka dawo da shi nan police station din suka ajiye shi. Ranar 1 ga watan Oktoba, kaga public holiday, 2 ga wata, ranar 3 ga wata, sai sannan aka ɗauke shi aka wuce da shi Keffi prison. Aka je aka ajiye shi a remand.
Keffi.
Keffi. Aka je aka ajiye shi a remand. Bayan an ajiye shi a nan, duk ƙoƙarin da aka yi a je a ga wani, an rubuta leta ga ƙarshen Gwarinpa Muslim Umma, Gwarinpa Muslim Umma ga ƙarshen jagorancin Alhaji Sale Babaji, sun rubuta takarda wa ministry ɗinta, ma'aikatanta, su jawo hankalinta. In baki fahimci abin ba, ga yanda abin yake. Kuma a matsayin ki ta minista, ki ta kowa ce, dan an kira ki Minister of Women Affairs, ai shi ma din yana da mama.
Tsohuwar minista.
Tsohuwar, yawa, tsohu a matsayin ki ta tsohuwar To, tsohuwar ministan harkokin mata, Uju Kennedy Ohanenye, suka rubuta mata takarda cewa suka ja hankalinta akan abubuwa musamman da ya kamata a ce a matsayinta a wannan lokacin ya kamata a ce kin bi wannan tsarin kafin ki kai ga ɗaukan wannan matakin.
Ko ba ka ce former ba ce.
Wannan aikin yanke hukunci ne, baki kuma tambayi kowa ba, kuma wannan aikin ɗan sanda ne. Sauran suka ja hankalinta, an rubuta mata, an rubuta Ministry of Justice, an rubuta wasiƙu, muna duk muna da copies na wannan wasiƙun. Ba ta yi replying ba.
Yanzu A wani mataki ake?
Babu kuma wani abu. A yanzu matakin da ake a yanzu haka, har yanzu yana prison.
A kulle.
A kulle. Sun yi sun shiga, an shigar da ƙara a High Court. An sa ranar da za a fara sauraron karan 6 November 2024, wannan shekaran da ya wuce. Amma kotun da aka kai case din na farko, ta je ta ɗauke file ɗin, ta je ta ce a canza, a mai da shi Apo. A Apo ɗin ma aka ba mu, aka ce sai dai wata mata, akwai wata alƙaliya a wurin, aka ce ita ce za ta zauna akan wannan case ɗin. To, ran da aka fara zauna, shi an rubuta, an mun nemi a bada belin ɗinsa saboda yana da chronic, yana da ulcer wanda ya riga ya ci sosai. Ba san da ya ce chronic ba, ya ci jikinsa sosai, yana kuma tashi akai akai, balantana kuma wanda yake zauna a prison.
An ba da belin?
Ba a bada belin ba, an haikaito wannan abubuwan.
A shiga zaman kotu yanzu, an zauna a kotu sau nawa kan magana?
An zauna a kotu ya kai su bakwai yanzu. Sannan da aka zauna su biyar ɗin farko, an ba duk wannan zaman su aka bawa dama suka gabatar da hujjojinsu. Ka kafa wannan hujjojin da aka fitar, ba wanda aka nuna cewa ya yi raping ɗinta. Zan bari faɗa maka abubuwa kamar guda. An mata fyaɗe. Afuwan, an mata fyaɗe. Akwai wasu abubuwa da su a cikin hujjojin suka gabatar. Na farko, sun kira likita. Shi likitan da bakinsa ya faɗa a kotu cewa yarinya an shashakawa ta gurin shi da irin wannan case ɗin, kuma infection ne. A kotu a cikin Likitan da ya fito daga wannan road safety ɗin wanda na faɗa maka, zan baka sunan shi insha Allah.
Wane likita ne wannan?
Sannan
A kotu shi ya faɗi cewa an sha kawo yarinyar kuma akan irin wannan batun.
A kotu. Sosai kuwa. Akai cewa wannan tana da wannan laluran dama na infection. Saboda in da ma misali a ce rape na, ya kamata a ce ko ran da aka ɗauki ya kamata a ga jini a jikinta. Ya ƙaramin da yarinya da ya shekaran da bata wuce shekara 4 zuwa 5 ba, a yi rape ta kawai kice kin ga farar ruwa.
An zo da yarinyar kotu?
An zo da yarinyar kotu a zama na biyu. Da ran da aka zo da yarinyar kotu a zama na biyu, sai aka zo aka tsaya a gaban Alƙaliya da ita yarinyar. Aka tambaye ta, kin san wancan? Aka nuna mata Malam Abdullahi. Ta ce ta san shi. Me ya miki? Ta yi shiru. Me ya miki? Ta yi shiru. Sai suka ce ma alƙaliyar za ta yi fitsari, ita yarinyar kenan.
Waye ya ce za ta yi fitsari? Ita yarinyar ta ce za ta yi fitsari?
A'a, su mutanen da aka kawo su akwai yayan ita, akwai yayan maman yarinya da wayansu mata su uku, ban san sunayensu ba.
Ya suka yi suka san yarinyar za ta yi fitsari?
To, ban sani ba.
Kamar yanzu ne kai da kake zaune, ni nike nan. Sai na bayan can sai su ce za ka yi fitsari. Ya suka yi suka san za ka yi fitsari?
Ƙwarai kuwa, kamar kana gurin haka haka ko suka yi.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne. Shikenan, sai kawai sai a ce to akai sai ta alƙaliyar sai ta ce ku kai ta ta yi fitsari. Sai mata uku su za su shigar da yarinyar cikin toilet. Sai abu minti 10, minti 15 ba su fito ba.
Ta je ta yi fitsari.
Sannan sai su fito. In sun fito sai su sake cewa, sai a sake tambayan yarinyar, sai yarinyar ta yi shiru. An ɗauki tsawon lokaci ana wannan. Sai daga ƙarshe yarinyar sai ta ce wai ya bata maganin bacci ne. To a nan ne sai lawyer mai sai tambaye ta, ke aka kika san maganin bacci a shekarun kin nan?
Yawwa, lauyan ku ya yi wannan tambaya.
Eh, lauyan mai Har yanzu ba ta kai shekara 6 ba, tana tsakanin shekara 5 ɗin ne, shekara 5 da ɗan wani abu.
Shekaran yarinyar nawa har yanzu? Shekara 5.
Har yanzu ba ta kai shekara 6 ba.
Ta san maganin bacci.
To shine sai shi lauyan na mai tambaye ta, ke aka kika san maganin bacci aka baki? Shikenan yarinyar ta shiru. Kuma yarinyar nan ko tana da baki sosai. Kawai dai in an faɗa mata bata riƙe ba, bata san ma ko me za ta ce ba. Bata ma san bata ma fahimci me ta faɗa
Da ta ce maganin bacci aka bata, ya aka tashi rana a kotu?
Shikenan sai aka tashi a haka. Yarinyar bata ce an yi raping ɗinta bacci, abin da kawai ta faɗa kenan, an bata maganin bacci, sorry, an bata maganin, ita yarinyar bata ce an yi mata fyaɗe ba.
Bata ce bacci.
Cewa kawai ta yi an bata maganin bacci. Sai ranar da aka kawo police, an kawo Inspector Grace, ita ce police IPO, ita ce wanda case ɗin yake hannunta. Ta ba da bayani kamar haka. Kuma ranar da ta tashi wannan bayanin, ita kanta wannan tsohuwar ministan harkokin matan Uju Kennedy ta zo kotun ita ma da kayan lauyoyi, ita da wasu mutane wadda ka women FIDA da sauransu. Shikenan sai ta su dama su wannan lauyoyin sun ce sun zo kallo ne, in suka gabatar da kansu za su ce watching. To don haka sai aka ɗauke ta. Sai su ita wannan police ɗin sai ake tambayanta me ya faru. Sai ta ce an kawo mata ƙaran shi wannan Malam Abdullahi Umar ɗin akan cewa ya yi raping ɗin wata yarinya. Suka ba ta numban shi, ta kira shi ya zo, ta tambaye shi ya ce
Malam, ana ta cin gyaran ka. Fyaɗe.
Ba raping ba.
Fyaɗe, fyaɗe, afwan, amma afwa. Sai take cewa an kawo ƙara cewa ga wani Malam Abdullahi Umar ya yi ma yarinyar nan fyaɗe. Sai ta ɗauki waya ta kira shi, sai ya zo, sai ta tambaye shi, ya ce shi gaskiya shi bai ba. To oganta Aka kira shi Malam Abdullahi Umar ɗin.
Wa aka kira?
Ya zo, ta tambaye shi, ta ce kayi ma yarinyar nan fyaɗe? Ya ce shi bai mata fyaɗe ba. Sai nan aka riƙe shi. Sai oganta sai ya ce to ki ɗauki wannan yarinyar da iyayenta da suka zo, ku je asibiti, ku je ku yi bincike domin a tabbatar da abin da suke zargi. Suka tafi, akwai wani asibiti a Gwarinpa a can sai Trako da ake cewa Federal Medical Staff. Aka je aka kai ta a asibitin, suka ce ba su da iko, ba su da kayan aikin da su iya yin wannan gwajin, amma ku tafi National Hospital ko ku tafi Asokoro. Da suka fito gate sai suka ce mata yamma yayi, mu ba za mu iya zuwa asibiti yanzu ba, amma ki bari sai gobe za mu zo. Washe gari ba su zo ba. Ita wannan Inspector Grace ɗin ta ɗauki waya ta kira su, ku zo mana mu je a yi gwaji, kun kawo mutum an zo an rufe shi kuma ba ku zo ba, mun yi da ku za ku zo da safe, har yanzu ba ku zo ba. Suka ce ga su nan zuwa. Ta yi ta kira, an jima ta kira, har wunin ranar ya ƙare ba su zo ba. Sai wani washe garin shine sai ga ita wannan ministan ta zo. Kuma da ministan ta zo da su a cikin motocinta.
Da su
Su waɗannan matayen da maman yarinyar da ita wannan yayarta, akwai ta yayarta da ake cewa Hajiya Aisha.
Tare suka zo. Tare suka zo.
Eh, duk a cikin motocin wannan ministan sanda suka zo. Aka zo aka ɗauke shi, aka je aka yi remand ɗin shi, kawai aka wuce da shi wannan. To ita wannan police ɗin tana faɗan sunan wannan ministan, ita alƙalin ta yanke ta a ta ce a'a, ba wannan aka tambaye ki ba. To da me tunda ai ita ce, ita wannan ministan ai ita ce ta kawo, tsohuwar ministan ai ita ce ta kawo karan, ita ce ta shigar da wannan ɗin, kuma ita ce kuma kaga bayan da za a yi wannan case ɗin ba da ita ba.
Sosai.
Shikenan sai ta ce Kar ki sa sunanta a ciki. Ko ranar farko da muka zo da lauyan mu, yana tashi yana fara gabatar da bayani, yana kiran sunan ita wannan tsohuwar ministan, sai aka nan ma aka sake yanke shi ma, aka ce kare saka ta a ciki.
Ministan, Na biyu kenan.
Eh, kaga kenan akwai lauje a cikin naɗi. To sun rufe karansu ranan 12 ga watan 12 wannan shekaran da ya wuce, 2024, suka rufe karansu. Kuma dukkansu, duk bayanin da su suka yi, sun ce an yi raping ɗin yarinyar na ranar 16.
An yi mata
An yi mata fyaɗe, an yi mata fyaɗe ranar 16 ga watan 9 shekara ta 2024. Haka maman yarinyar ta ce, haka na yarinyar, haka duk wanda suka gabatar. Sai lokacin da suka kawo likita, shi kuma likita ya ce an kawo yarinyar ne ranar 27 ga wata a asibitinsa. Su kuma police da suka zo suka ce an kawo musu ƙara ranar 28 ga watan 9. Kaga date har guda uku kenan. Sannan abun ban mamaki shine ta biya kuɗin makarantar yarinyar, domin a bayanin da ta yi, ta ce yarinyar da aka da daddare ne wa abin ya fara. Sai suka tambayi yarinyar me yake faruwa. Da suka je asibiti, sai asibiti suka ce masa wa an mata fyaɗe ne. Sai suke tambaya yarinyar waya miki fyaɗe, sai ta ce ba za ta faɗa ba. Abin da suka faɗa kenan fa a kotu, cewa ba za su faɗa ba dan kada wai malamin ya ce sai ya yanka ta. Dan haka wai amma in an yi alkawarin za a cire ta a makarantar, to za ta faɗa. Sai aka ce
Ta biya kuɗin makarantar yarinya a yaushe?
Yawwa, ina zan zo gurin yanzu insha Allah. Shikenan, sai ta ce mata, to na miki alkawari zan cire ki a makarantar. Sai ta ce, sai ta faɗa mata cewa wai Malam Abdullahi ne. Kaga kenan tunda ta sun ce an yi raping ɗaya yarinyar 16 ga wata, an mata fyaɗe 16 ga wata, an kai ta asibiti 17 ga wata. Kuma a 17 ga wata yarinyar ta aka yi wani alkawarin da yarinyar da uwar akan cewa za ta cire ta a makarantar kafin ta faɗa mata gaskiya. To ta biya kuɗin makarantar kuma 18 ga wata.
Kuna da shaidan?
Muna da shaida, akwai alert ɗin.
Biyan kuɗin makarantar da ta yi. Nawa ga wata kace?
Akwai alert ɗin. 18.
18.
Ga wata.
Wannan abun kuma ya fara ne da zuwanta makarantar nawa ga wata?
Ta ce 16 ga wata. To kuma yallaɓai, 16 ga wata kuma public holiday ne na Maulidi.
Ba a yi makaranta ranar ba.
Ba makaranta. Sai ranar zaman kotu na ƙarshe, sai shi lauyan namu ya gabatar da jarida da ya tabbatar da wannan ranar ma public holiday ne. Don haka jikin kowa ya yi sanyi. Aka je aka yi duba, aka tabbatar lalle wannan ranar ba a yi makaranta ba. To yanzu abin da muke samun labari shine suna ƙoƙarin su canja kwanakin watan.
Har ba su canza ba.
Kaga bayan
Bari ka jin gaya maka wani abu.
Na'am.
Idan dai hular da mutum yake sawa karatu ya je ya yi ya fara sawa, da wannan rigar da ake sawa karatu ya yi kafin ya sa. Tun a farkon maganan nan in aka kawo ta, in dai ba ciyawa ba ce yake sa a saman kanshi, ya san me ake nufi. Ka san hular ma akwai hula, akwai wadda ake da ciyawa. Mutane ne ba su gane ba, ni na gane. Wanda suke sa na ciyawan ne, kai ma ka san sauran.
Sosai.
Amma in ba rainin hankali ba, jama'a ku duba, ko da a ce sati ɗaya ne bambancin biyan kuɗin makarantar da wannan abin da ya faru, wanda ta san cewa an ma 'yarta fyaɗe za ta zo ta biya kuɗin makaranta? Na farko kenan. Na biyu, 'yar shekara 4 zuwa 5, 'yar shekara, mu bar shi shekara 5, ina ta san maganin bacci? Na uku, me yasa aka hana ku rubuta statement a cikin police station tun ran da kuka kai ƙara? Sannan na huɗu, babban laifi ma da aka aikata wanda su police bai kamata suna gurin a aikata ba shine wata ta zo ta ɗauki mai laifi wanda ake zargi ta tafi ta kai shi kotu, ita ba 'yar sanda ba. Ka san irin takaddun da ko da mutum ya kai ya ɗauki mutum daga police station ya je ya kai shi wani guri, ka san irin takaddu da matakan da za a bi kafin a yi wa'innan abubuwan? Amma kawai wata ta fito ta zo da jerin motoci, ta zo ta ɗauki mai laifi wanda ake zargi, ta je ta kai shi kotu kai tsaye, ta miƙa shi a hannu. Haba. Ita ta ma zaɓi kotun.
Ta zaɓi kotu.
'Yan sanda sun bi ku a ranar?
Ran da aka tafi da shi kotu?
Eh.
A cikin akwai 'yan sandan da suka raka daga nan Gwarinpa Division din, domin da aka je aka rubuta remand din, su suka dawo da shi, aka ajiye shi a nan ya kwana 2 ko zuwa kwana 3 kafin aka wuce da shi can prison.
Jama'a, an yi rashin adalci a nan ko ba a yi ba? Kun dai ji. Babanmu Coach Aminu, ku ba shi abin magana.
Na'am, dan hajiya.
Ka ji duk bayanan da ya yi.
Ni tun ma da farko, wani asibitin ne suka gwada yarinyan suka ce wannan yarinyan an mata fyaɗe?
Kuma a makaranta.
Kuma a makaranta. Ai akwai matakan da ake bi idan aka yi ma yarinya fyaɗe aka je asibiti, sai an bi wannan matakan sannan za a tabbatar da lallai lallai an mata fyaɗe. Wani asibiti ne aka ce an kai ta?
Ta ce wa asibitin Road Safety da yake nan cikin Gwarinpa akwai asibiti.
Ai abu mai sauƙi ne. Akwai takardar da asibitin Road Safety din suka rubuta suka bayar da ta kawo police station din ta nuna?
Akwai takardar da suka bayar.
Cewa an mata fyaɗe?
An mata fyaɗe.
Su asibitin Road Safety din?
Su asibitin Road Safety din.
To ai abin da zaka duba guda ɗaya. Idan ka je duk wani asibiti ka je ka gwada yarinya an mata fyaɗe, in har magana ya je police station, sai police sun ɗauki wannan yarinyar sun kai ta asibitinsu, shi ne za a tabbatar a ce yarinyar an mata fyaɗe.
Na Allah ku tafa ma baban mu Coach Aminu.
Amma su da za su ce wai asibitin Road Safety kaɗai suka kai su, ai ku za ku ce kuma kuna son a je a lokacin da aka ce an mata fyaɗen asibitin sun ba da takardar, akwai wani a cikin ku da aka je da shi?
Babu kowanmu a gurin. Ayi labai tun da aka fara wannan abin
Ina zuwa, wannan matan da take jan mutane sama da ƙasa ita wace ce?
Tsohuwar minista ne dama ita da ta kai.
A'a, banda tsohuwar, ita mahaifiyar yarinyar.
Shamsiya Mustapha ba kowa bace ba ita.
To me dangantakan su da ita wannan tsohuwar ministan da ta zo ta ɗauke shi bawan Allah daga police station?
Wai Tana da yar uwa wanda ita yar uwan ita take da wata wanda take da connection da ita wannan tsohuwar ministan.
Oh, Connection ne.
Sai suka yi waya. Eh, aka yi waya sai aka zo.
Masha Allah. Na'am, ci gaba.
Na'am. To kaga duka abin da yake tafiya, sun rufe case ɗinsu ranar 12 ga watan 12 a 2014, 24.
A wani kotu?
A Apo High Court, Court 11.
A nan ne aka rufe shari'a.
A nan aka rufe. Kaga kenan za a buɗe namu mu fara gabatar da namu hujjojin. To yanzu an saka ranar 3 ga wannan watan da muke ciki na February ɗin nan shine za mu koma. Ranar muna zuwa sai aka ce ba za a yi case ɗin a wannan ba.
Ba za a zauna ba.
Eh, saboda ita wai alkali ya bata da lafiya, ko ba za a yi a wannan watan ba, sai dai a ɗauki wata na gaba. To bayanin da muka samu wanda ya tayar mana da hankali shine mun ji an ce wai sun yi mantuwa dan suka kawo police ɗin nan sun manta akwai tambayar da ba su mata ba, suna so a dawo da ita. Na biyu, kwanakin da suka saka na kwanan wata da suka saka an yi abin ya faru, sun yi kuskure, suna so za su gyara. Kaga wannan.
Wa ya gaya muku wannan?
An aika ma da lauyanmu da file ɗin da suka yi, wanda dama da muka zo muna jira ne muga ita judge ɗin za ta yadda da wannan canjin kwanakin watan da kuma
A shi lauyanku da farko da aka je kotun, aka je aka gabatar da wannan maganan, wannan shari'ar, babu takarda da wa'annan kwanakin da suke so su canja a rubuce?
Babu takarda tun lokacin da aka fara sai ran da ya rufe, ba ran da suka rufe bayan an tashi ma a kotu daga baya.
Abin da nake nufi, dole idan za a turo maka da sammaci na kotu, za a turo maka da abin da ake tuhumar ka da shi ne, ko ba haka ba?
Haka ne.
Sannan in lauyan ka ya je, za a ba shi abin nan, me ake kiransa, za a ba shi ainihin Korafin da ake tuhumar wannan shi mai laifin.
Korafin.
Ka gani a nan ai duk wayannan ranar da abin ya faru da wurin da abin ya faru duk yana nan, da kwanan wata.
Yana da su a hannun Duka yana gurin.
Duka yana wurin.
Duka yana gurin shi.
To wanne ne kuma kake cewa suke so su canja?
Da suka ce 16 ga wata.
Na'am.
Sai daga ƙarshe sai aka tabbatar da cewa 16 ga wata ɗin ma ai public holiday ne na
Babu shi a rubuce ranar da aka shiga kotun farko?
Babu, akwai shi a rubuce cewa 16 ne ga wata.
To ya za a ce abin da aka gabatar da shi gaban kotu wai a ce wai wani zai ɗauka wai ya je ya canja?
To a ɗaya daga cikin abu ne ta da hankali kenan muka ce bari mu zo
Saboda shi yanzu
Ai bai kamata
wannan magana muku wannan
wannan
wannan ya tayar
adalci.
jita-jita ne fa suke amfani da shi.
bai kamata wannan bai kamata wannan ya tayar muku ma da hankali ba kwata-kwata, domin wannan canjin shine zai ƙara fitar da rashin gaskiya akan magana.
Sosai.
Malam.
Wannan maganar da kake yi, in dai ta kasance gaskiya ne ba jita-jita ba ce, to shine zai ƙara tabbatar da rashin gaskiya a cikin wannan magana. Sannan ina fatan duk mai wayau wanda yake da hankali ko take da hankali, cikakken hankali, ka san akwai hankali akwai muna hankali, to cikakken hankalin wanda yake da hannu a cikin wannan maganar, da ya san cewa kuma ana wurwurin tare da shi, ya farga ya gane cewa maganar ta zo yanzu inda za ta samu kafa mai masu buɗaɗɗen kafa.
Insha Allah.
Maganar za ta yi k-leg
Insha Allah.
mai lanƙwasa ma, da za su gane su fara cire hannayensu, domin wallahi maganar ta zo inda mutum bai isa mana wannan abin da suka yi a baya ba.
Insha Allah. Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Ai komawa za a yi a ziyarci maganan tun daga farko, tun daga 'yan sandan da suka fara wannan binciken har zuwa inda aka je kotu.
Alhamdulillah.
Ba minista ba ko ita ne, bari dai in shi.
To, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ba da lada.
Ka san ba kowane magana ake a rediyo ba.
Gaskiya ne.
Ko da yake tunda muka ce tsohuwar minista ce ai, tsohuwan.
Wallahi.
Eh,
Ko minista ne mai ci, mu ina ruwanmu da ita, za ta yi zalunci? Ai mu nan yaƙi da azzalumai muke,
shi ne magana.
Gaskiya ne.
kuma ba ma tsoron kowane azzalumi.
Amma baka san wani abu ba, babanmu Coach Aminu.
Na'am.
Gaskiya ne.
Ni na ga faifan bidiyon da yake magana ta je ta wallafa a shafinta na Instagram.
Na'am.
Wanda a cikin police station ɗin abin da take, idan wa'inda suke cikin police station ɗin sun amsa sunansu na cewa su 'yan sanda ne, akwai abin da ake ce ma rashin ɗa'a da rashin tarbiyya wanda ta yi a gurin, wanda ya kamata a ce mai hankali da ya amsa sunan shi, shi mai uniform, idan abin ta je ta kawo sai mun buga wannan faifan bidiyon duk duniya ta gani, ba ita ta sa a shafin Instagram ba.
Da ta je ta yi a wurin.
Ta sa ƙwarai da gaske.
Hatta hukumomin lauyoyi sai mun kai karanta wurin.
Insha Allah.
Wannan soson da take sa a kai sai ya zama mata karara.
A ce wata ce
Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
wacce ba kowa ba, tsohuwar minista ce take zuwa tana buga teburin ɗan sanda kuma yana tsaye a gurin, kuma har ta ɗauka da izinin wa ta je ta sa a kafafen sada zumunta.
Kuma kaga
A nan ma ku kanku za ku iya maka ta a kotu.
Ka kuma kaga koyi labai, ai ba a yin bidiyo a cikin kotu. Ita fa akwai bidiyon da ta saki ma a kofan kotun. Akwai wani A cikin kotun, a kofan kotun da aka fito.
Wanda ta yi a cikin kotun. Eh, shine nake nufin a cikin kotun ta yi bidiyon ko kuma a waje?
A cikin kotun. A waje, an fito daga cikin kotun, dan haraban kotun haka.
Eh.
Ta tsaya ta yi bidiyo a gurin, ta faɗi magana, an sa shi a Rice TV. Ina ganin kaman 25 ga kaman watan November. Kaman 25 ga watan November.
Muna da shi.
Yana nan akwai shi.
Ku aje shi a matsayin hujja.
Na'am.
Dama matsalar, wata babban matsala da muke fuskanta kenan yanzu a Najeriya. Kwaye-kwayen jaridu da suke ɗaukan wani abu wanda bai kamata ba suna nuna wa mutane abin da ba ku da. In kun rasa labari ne ku dinga haska mana kanku mu san cewa kun fito muna so ku a ganku, ba wai ku dinga ɗaukan abin da ba ku da tabbaci a kai ku dinga watsawa ba. Kafafen sada labaran nan fa ba mahaukata ba ne.
Sosai.
In kun mai da wa'inda suke kallo mahaukata, akwai wa'inda ba mahaukata ba ne a cikinsu. Kuma ba kowace jarida ba ce jarida, ba kowane abu ba ne kuma abin sawa. Kai.
Allah ya saka muku da alkhairi.
In za a gyara.
Hajiya, a mana afuwa, akwai matansa da muke tare, kaga wannan ɗansa ne. Shi wanda aka kama ɗin. Yana ciki wata 8 aka rufe mahaifinsa. Yana daga cikin abin da muka gabatar a kotu, su dubi girman Allah a ba da belin ɗinsa, ba cewa muka kai a kes ɗin ba, a ba da belin ɗinsa. Auren shi ne na farko. Ranar 3 ga watan nan da muka je kotu wannan watan shine auren shi ya cika shekara 1 da wannan baiwa Allah.
Allah sarki.
Ɗan yana ciki yanzu, wannan ɗan mahaifinsa so biyu kawai gan shi a idansa.
Yana gidan yaron aka je aka kai mai shi.
Yana gidan yari aka aihu, ba shi mai sauɗawa ba, ba shi yanka mai ragon suna ba, ƴan uwan da suka yi. Shi yana can a rufe, baya nan sanda aka haifi yaron, baya nan aka yi sunansa. An yi auren ƙanwansa wanda shi ya shirya auren tsakanin wanda suke neman ƙanwan tasa da aure. Da su da shi suka zauna suka dinga magana har sa rana, shi ya sa rana da komai, muna shawarwari da shi akan yadda za a yi komai da komai. Baya nan an yi bikin 27 ga watan September, Disamba nan da ya wuce, shi baya nan a rufe. Duka dangi ƴan uwa da ko ina sun zo, shi kaɗai ne babu. Ranan an yi biki ga mama nan gurin, wallahi sai da ta jiyar sama da kwanaki 70 Tana azumi, sai ta ce mana tana azumi, kuma in yamma yayi aka kawo abinci ba za ta ci ba. Ayi ayi da ita, in an matsa shine ta dan sha kankana da ta dan sha Lipton.
Kana ji? A ba ma matar abin magana. Sunanki?
Jibrin Sa'adatu.
Ki riƙe abin a kusa da bakinki. Sunanki?
Jibrin Sa'adatu.
Ba na jinki.
Jibrin Sa'adatu.
Ki ce Sa'adatu Jibrin.
Sa'adatu Jibrin.
Dan Allah, ko a ina aka tambaye ki sunanki, sunanki ya fara zuwa a farko kafin sunan mahaifinki.
Insha Allah.
Wannan gyara ne na miki. Watanki nawa yanzu da haihuwa?
3.
Wata 3. Ku ba mama abin magana. Mama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina wuni?
Lafiya lau.
Mama.
Na gode, Allah ya saka muku da alheri.
Ya sunanki?
Hauwa Aliyu.
Hauwa Aliyu. Mama.
Na'am.
Na ga tun ɗazu kuka kike yi. In Allah ya yarda, bayan fitowa da za a yi, sai an bi mai haƙƙin shi akan wannan wulaƙanta shi ɗin da aka yi. In dai har maganan da kuka faɗa mana a nan gaskiya ne, haka abin ya faru.
Gaskiya ne, malam.
To bayan fitowa da zai yi, har diyan wannan abin da aka yi mai sai an biya shi.
Allah ya saka muku da alheri.
In Allah ya yarda.
Allah ya sa ku gama da duniya lafiya.
Domin mu a nan dama irinsu muke nema, azzalumai.
Allah ya muku albarka.
Mugaye wanda ba sa son zaman lafiya sai tashin hankali da kuma haddasa fitina. Irinsu muke nema saboda mu kuma mu nuna masu ba su isa ba, ba a yi su ba.
Allah ya saka muku. Na gode.
Wanda ya haife su ma bai riga ya gama ƙwari ba ya kawo su duniya, kuma bai tarbiyyantar da su ba.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Dama Na.
Ku aje abun mama, ki aje abun magana kawai ku je ku zauna. In za a gyara. In za a gyara. Allah ya gyara mana. An yi rashin adalci a nan ko ba a yi ba? Haka yanzu ake shari'an ko kuma haka yanzu ake ɗaukan abubuwan? Fi sabilillahi. A ce an zo lokacin da mara gaskiya shine a saman mai gaskiya? Ku duba ku ga ƙorafin jiya. Waye zai sa a ran shi ko kuma ya kawo cewa ba a cutar da baiwar Allah nan ba? Yanzu ku duba ku ga wannan shi ma. Yanzu watan shi nawa a kulle? Ana cikin wata na 5 yana kulle. Ai kuma ko da a ce yau ka fara aiki irin wannan, akwai magana da in aka kawo maka ita, in dai har ka je ka yi karatu ka yi training, bai kamata ka ɗauke ta ka yi amfani da ita ba tare da ka bincika ba. A shekarun da ake faɗi na yarinyar nan, in dai an mata fyaɗe, to ita bata isa a dinga yawo da ita tana magana da bakinta ba. A shekarun, in dai shekarun da kuke faɗi cewa daga 4 zuwa 5 ne wannan abin ya faru da gaske ne, to ita yarinyar ma har yanzu ba a gama neman lafiyanta ba. Ba fa ƙaramar magana ba ce wannan. Kuma reshe zai juye da mujiya. Kuma da na ce reshe zai juye da mujiya, na san me nake nufi da hakan. Ita kanta wanda ta sa hannu akan maganan, Allah ya kyauta. Na kore Mami Police.
Dan Hajiya, akwai wani magana da nake so in yi akan irin wannan abun da iyaye suke akan na fyaɗen yara ƙanana ɗin nan.
Na'am.
Akwai wani abu da yara suke yi ƙanana isu isu a junansu wanda ya kamata iyaye mu duba da kyau. Za mu samu wani lokaci mu warware ma iyaye abubuwan da yara suke yi isu isu a sa'anninsu, wanda iyaye ma da suke cikin gida, wasu iyaye da ba su da kula mafi yawa, ba zan ce duka ba, amma mafi akasari ba su san yaran suna aikata wannan abun ba.
Sosai.
Suna wasa ne da sunan suna wasa, musamman arewacin nan za ga ana ce ma yara ku fita ku je waje ku yi wasa. Abin da ake yi a gurin wasan nan, duk iyayen da suka san abin da suke, idan suka bar yaran su su yi wasa, su dinga kula suna bincike, wallahi wata uwar in ta shiga ɗaki ta fara kuka ba za ta daina ba. Saboda maganan da muka yi a farkon shimfiɗan nan na cewa iyaye su dinga kula da abin da 'ya'yan suke kallo. Idan ka ga ɗan shekara 4, 5, 6, 7 zuwa 10, abin da suke yi a wannan wasan, wallahi ɗan hajiya, abin tashin hankali, za ka yi mamakin ya aka yaro ya ga haka. Wani lokutan a wajen kallon suke gani, wani lokacin kuma iyayen suke yi ma yaran na nan, saboda za a auri iyayen suna cikin ɗaki ɗaya tare da yaran. Za a kwanta tare a ɗaki. Yaran yanzu da na da ba ɗaya ba ne. Sai mutum ya kwanta da yara yi tunanin ko yaran suna bacci ko ba san me suke ba. Idan ka ga ta'asan da ake, ɗan hajiya, abin sai dai ka ce kawai asha. To sai uwa ta ga kaman ko wani yana ma yarinyar ta wani abu ko an mata wani abu. Wallahi ɗan hajiya, su kansu yaran Allah ya kyauta dai kawai. Wannan magana ne na musamman na wani lokaci, amma ba ƙaramin ɓanna yara suke ma junansu ba, daga mazan har matan.
In za a gyara. Lokacin da muke da shi ɗan ƙalilan ne, ba za mu iya sauraron wani ƙorafin ba, sai dai zuwa gobe idan Allah ya kai mu za mu buɗe layin waya domin mu ɗauki kira ɗaya ko biyu. Ga waɗanda suke bibiyan wannan shirin na yau, kun dai ji ƙorafin da muka saurara a cikin shirin. Za ku iya shigowa domin ku tofa naku albarkacin bakin. Hello. Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin? Hello.
Assalamu alaikum.
A gyara.
Suna na Yahuza Ashiru, ina kira daga Lafkan.
To Malam Yahuza.
Na hajiya, maudu'in da aka ɗauko yana da muhimmanci wallahi talla, kamar abin da mu police ta faɗi.
Na'am.
Wannan abin ya kamata a duba shi kuma a yi magana a kai shi. Wallahi wannan kai zalunci an yi shi. Kuma wannan baiwa Allah a bi musu haƙƙinsu da ita da mai gidanta. A taimaka dan Allah ɗan hajiya, a taimaka.
Ai ba sai ka roƙa ba, in ba kana ji, Ai ba sai ka roƙa ba, in baka manta ba mun yi maganin cewa dama mu azzalumai irin wa'innan muke nema, marasa son zaman lafiya.
Shi ma ya samu ya shiga.
Ka sa ido, ka zuba ido, ka ga yadda za a kwashe.
Abubuwan da yawa suke kuma wallahi ɗan hajiya, bari ɗan ƙara wani abu.
Na'am.
Iyayen wallahi ba ai wasa ba, kaga iyayen soyayya da suke nuna wa yara ta yi tana yi yawa. Sakamakon a ce yaro ƙarami ana ba shi waya ko yarinya ƙarama ana ba ta waya, za ka ga yarinya ko da kana zaune sai ka ga wuf ta juya baya. Wallahi ita kaɗai ta san abin da take gani a cikin wayoyin nan. Ya kamata iyayen su gyara da shuwa da magabatan misali, ya kamata su gyara gaskiyar lamari.
To mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Ba ku sai sun kai mizanin da ya kamata suna da hankalin kansu.
To mun gode sosai, saboda mu ba mu wani dama ko wata ita ma ta shigo mu ƙara ɗaga ko da kira ɗaya ne. Yawwa, to Yawwa, To mun gode sosai.
To insha Allah. to. Anan da zan takaita, na gode.
Allah saka da alkhairi. In za a gyara. In za a gyara. Allah ya gyara mana. Hello. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin?
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah gyara mana.
Amin. Ka matsa daga kusa da akwatin, ka matsa daga kusa da rediyon da kake sauraron shirin da shi.
Abubuwa kan da yake faruwa irin wannan, wallahi dama manya su suke dannewa ƙanana gaskiya ga gaskiya, amma ta murkushe ta, a zo a danne ta saboda ana da ƙarfin fawon mulki da ƙarfin kuɗi da suke da shi. Allah dai ya rufa asiri abu nan, amma dai wannan da aka rance Allah ya saka mishi da alkhairi.
To mun gode sosai, Allah saka da alkhairi. Yawa. Masu kallon mu da saurare, in kuka lura za ku ga cewa lokaci ya ɗaga mana hannu domin mu naɗe ina mu ina mu mu tattara mu san inda dare ya mana. A madadin dukkanin 'yan uwa da abokan arziki da suka taimaka shirin ya zo muku a akwatin talabijin ɗinku da kuma rediyoyinku. Ni Hussaini Abdulkadir ɗan Hajiya da na gabatar da shirin nake cewa mu haɗa gobe idan Allah ya kai mu. In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
In za a gere.
A gere.
Mamar rediyon mu domin majera.
Brekete Family FM Radio.
Mu ƙaro sauti.
Kanmu ko za ya fi kara. Waka muke ana za ta yi daɗi. Ga ɗan kiɗan da ke sanya zumuɗi. Barkatai Family FM Radio. Yawa. 'Yancin mu aka nema mu ji daɗi.
Da Allah rage mamma mai mana kullum.
Ka ƙara azurta mu rabbi, ƙara mana juriya. Ƙara wa ma'aikatan mu tsabagen gaskiya.
Makama tashar nan majiya don maji ta fi daɗi.
Barkatai Family FM kaji dai. 99.9 ga sauti cakwai.
Mai waƙa mai wake sarkin Zazzau kuma tashar zan kama domin nema in ji komai.
Barkatai Family FM kaji dai. 99.9 ga sauti cakwai.
Da duk Allah ya baka baiwa da nasibi, ka taimaki al'ummar ka ai za ya fi daɗi.
Barkatai Family FM kaji dai. 99.9 ga sauti cakwai.
Gidan rediyon ga ilimantarwa akwai ciki, faɗakarwa har nishaɗi za ka ji mai gida.
Barkatai Family FM kaji dai. 99.9 ga sauti cakwai.
Allahu ka taimake su kan tsabar ayyuka da suka ɗauka na